Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau za mu yi magana ne akan me forex, me ma forex kanta. So forex abu biyu ne suka haɗu suka haɗa forex. Word biyu shine foreign exchange, foreign plus exchange, foreign plus exchange, exchange na kuɗi, exchanging na kuɗi. So shine kalmar aka in short ɗinta ta koma forex, shine forex trading. So tun da an ce foreign, za mu san kuɗaɗe ne na ƙasashen waje, abin da ya kama da GBP, shine wani ake kiransa Great Britain Pound, kuɗin Ingila kenan. Akwai Euro, kuɗin nahiyar Euro gaba ɗaya. Akwai USD, dalar Amurka. Akwai Swiss franc, za ku gan shi da wannan abun CHF. Akwai Canadian dollar CAD kenan. Akwai AUD, AUD, Australian dollar. Akwai JPY, Japanese yen. Akwai NZD, New Zealand dollar. So akwai irin South African rand da sauran ƙasashe, su Russian ruble. So kuɗaɗe ne da ake trading da su 24 hours, 5 days kenan a cikin kwana 5. Forex tana ci ne kwana 5 kamar ranakun aiki da muke da su a Najeriya, Monday to Friday, Monday to Friday ba. So tana ci ne kwana 5, 24 hours per 7 per 5 kenan za mu saka. Kwana awa 24 a cikin kwana 5 kasuwar forex tana buɗe. Babu wanda yake controlling ɗin kasuwar forex. Tana buɗewa da example kamar ƙarfe 11 mu agogon Najeriya da 23. In ka duba time na agogon Najeriya, tana buɗewa ranar Lahadi kenan, sannan ta kulle ƙarfe 11 da minti 13. An samu tazarar minti 10 tsakani. Tana kullewa a wannan ranar, a ran Friday kenan. So forex ta samo asali ne date back shekaru da yawa, tun shekaru sama da ɗaruruwa, tunda akwai kuɗaɗe da ake canji da su tun da. Za a yi canji, ɗan canji kamar 'yan canji, in kuka je Wafa za ku ga 'yan canji da suke canja kuɗaɗen ƙasashe da yawa. Kamar yanzu in ka je bodan Nijar za ka gan su da kuɗaɗen Nijar a hannunsu da na Najeriya. In ka shigo za ka canji na Najeriya, in za ka fita kuma Nijar za ka canji na Nijar ka ba su naira. So kai a matsayinka na forex trader na online, kai kamar online kake wannan abun. Kana yin sa ne electronically. Ana yin sa electronically. An fara electronically forex date back 1976. Electronically forex ta hau 1976 aka fara yin ta akan kwamfuta. Lokacin da Bank of Japanese ya fitar da wasu abubuwa a kan currency da ake trading da su a kai. So forex ta yi involving ɗin wajaje da yawa. Ita ne number one market a duniya da babu irinta. Babu kasuwa irin forex duk duniya. A roughly yanzu haka everyday ana trading ya kai $7 trillion a forex ake juyawa, $7 trillion. Ita ne the largest capital da ake trading na wata kasuwa a duniya. Babu kasuwar da ta kai forex a duniya, babu, ko kusanta ma babu. Stock market da take da billions of dollars na trading shine take kusan forex amma a daily, amma babu kasuwar da ta kai forex yawan trading a rana da za a yi kasuwanci a kai. So after nan akwai fanni-fanni da ake kira a forex. Akwai fannin kamar currency pairs da na nuna muku, su ne su USD, su Euro, su GBP, su Russian ruble kenan, su JPY ko. So akwai su ne fannin currency. So akwai metals. Metals, in muka ce metals muna nufin akwai silver, su ma ana trading nasu, akwai gold. Sannan bayan gold akwai irin su palladium da sauransu. So bayan su an sa metals, akwai inda ake kiransu indices, indices, indices. Wasu trading pairs ne da ake trading da su tare da USD. Su ne za ka ga ana sa su Nasdaq, Nasdaq. Za ka ga abbreviation ɗin Nasdaq US 100, US 100 za ka ganta. Sannan akwai irin US 30, Wall Street kenan, US 30. Akwai irin S&P 500 kenan. So waɗannan su a indices. Sannan akwai synthetic da ake trading da su suma wanda duk wannan analysis da za mu yi a kai, irin su ne su B75 shine volatility kenan. Akwai B71, akwai B1S, za ga S 1S ba. So su ma wannan su ne synthetic, irin su boom and crash, boom da crash. So su synthetic ne, su ana trading ɗinsu. Su wannan trading ɗinsu da ake 24 hours per 7 days, babu ranar da ba a trading ɗinsu, babu irin abin da ya shafa ma da crypto ma. So yanzu let's dive a cikin mu gani. So ga forex, ga connection ɗin da ya haɗa forex a kai. In za ku ga a nan ga governments, government su ne abin da ya kama central banks kenan, commercial banks, corporation, hedge fund kenan, sai investment funds, sai traders. So a nan wanda suke juya forex a kai su ne waɗannan central banks, su ne suke controlling ɗin money supply na market ɗin gaba ɗaya a kai. Sannan in muka duba a nan za mu ga akwai commercial bank, bankin 'yan kasuwa, irin abin da ya kama a bankunan mu irin su First Bank, GT Bank, FCMB, su ma suna trading ɗin forex a kai. In ka je ka cikin banki za ka ga rate na currency da suke trading. Za ka ga we buy at kaza a naira, we buy dollar at 430 kaza, we sell at kaza, we buy GBP at kaza, we sell at kaza, we buy euro. Za ka ga har South African rand duk suna sakawa a kai. So sannan yadda ake wannan abin nan kuma na government a kai, kamar news, in da yi trading news za ka kasuwa an samu volatility a kai. So government ta fitar da wani decision misali a kasuwa ko economic calendar da zai nuna a ce yau sun ƙara interest rate. Misali an ƙara interest rate a kai, wani abu ne duk za mu zo lecture a kansu, interest rate ɗinsu, sauran abubuwa dai abin da ya kama za su ƙara rage shigowar kaya, za su ƙara farashin kayayyaki ko za su rage ba da bashi da kuɗin da suke bayarwa. Sai ga an samu volatility a kasuwa, kasuwa ta yi dogon tafiya a kai. So su ma suna ciki a kai. Sai muka zo mu corporations. Corporations, misali za mu haɗu ne masu kuɗi sai mu investing kuɗin a ciki. Misali za mu haɗu muna da kuɗi sai mu saka a ciki sunan wani hedge fund namu, misali kamar irin abin da ya kama za ku ga ana kiran JP Morgan da irin su Wall Street, Goldman Sachs. Su waɗannan su ne corporations da suka haɗu za su na selling na currencies da buying. Sannan kuma high skill investors, like kamar investors fund, kamar prop firm, prop firm da muke trading, to za su baka kuɗi su gwada ka kai high skill, kaga high skill investor who have a broader selection of investment opportunity, sai su baka kuɗin a kai kai trading. To su ne waɗannan investment funds. Sai muka zo nan kuma traders, mu ne waɗannan risk taking individual who come to the FX market to earn money fast. Kamar mu kenan, mu ake magana, mu ne ƙananun alhaki a kasuwan forex. Mu a da liquidity, mu ne liquidity na forex. So a nan kun ga you have to be cautious about the forex because there are large abubuwa da yake tare da kasuwan a kai, kaga kai ba komi ba ne. So don haka respect the market, ka bi ka'idojin market ka tsira a ciki. In baka tsira ba, ka ga nan ma sama risk taking individual who come to earn the FX forex a kai. So wannan shine ɗan ƙaramin introduction a forex a kai da za mu fara a kai class namu insha Allah. Sai kun ji ni